من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, muna yi ma Allah godiya subhanahu wata'ala. Muna masu ci gaba da darasinmu a wannan makaranta mai albarka. Yau takin darasinmu shine matsayin sallah a musulunci. Matsayin sallah a musulunci. Sallah ita ce ma'anarta shine ganawar bawa da Ubangiji subhanahu wata'ala. Bawa ya gana da Ubangijinsa, ya faɗi bukatunsa, ya faɗi kokinsa. Wannan shine ma'anar sallah. Akwai sallah ta farilla wadda take guda biyar ce. Wannan dole ne kowane musulmi ya yi ta a kowace rana, ya gabatar da sallah guda biyar a tsakanin dare da rana. Ita sallah ɗaya ce daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar, wanda Umar ɗan Al-Khattab ya roito mana hadisin da Muslim ya fitar da shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Abu na farko shine shaidawa babu wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah, shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzansa. Wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu shine yin sallah. Ma'anan wannan sallah ɗin guda biyar ɗin wajibi ne musulmi ya yi su ba fashi, ba ƙari, ba rage, tun daga farkon rayuwarsa ko balagarsa ko shigansa musulunci har ƙarshen rayuwa. Babu ƙaƙƙabtawa, babu hutawa, babu yankewa. Abu na uku shine bayar da zakka ga wanda Allah hore masa dukiya. Abu na huɗu shine yin azumin watan Ramadana. Abu na biyar shine yin aikin haji ga wanda yake da iko. Sallah ita ce mai matsayi na biyu a cikin musulunci bayan kalmar shahada, don mutum baya zama musulmi sai ya kalmar shahada. To abu na biyu da zai yi shine sallah. Sallah wajiba ce, so biyar a kowace rana wajibi ne mutum ya yi ta. Anas ɗan Maliku, Allah ya da shi, ya rawaito hadisi cewa an farlanta sallah ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ya yi Isra'i da Mi'iraji, kafin ya hijira daga Makka zuwa Madina da shekara 1 da rabi. Allah maɗaukaki ya gayyace shi zuwa sama, a nan ne Allah maɗaukaki ya ba shi sallah. A wannan hadisin da Imam Ahmad da Al-Baihaqi suka fito da su. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya rarraba lokacin sallah tsakanin dare da rana. Wannan an yi shi ba dunkule sallah a guri ɗaya ba, ba ce guda biyar ɗin a zo a jera su ba, sai aka sanya lokutansu daban-daban tsakanin dare da rana don bawa ya dinga yawan samun nishaɗi da kaiwa da kawowa wajen ganawa da Allah subhanahu wata'ala. Mu duba misalin tsakanin sallan asuba da sallan azahar, kaga awa 8 ne, awa 8 ne tsakanin sallan asubahi da sallan azahar. Tsakanin sallan azahar da sallan la'asar kuma awa 3. Tsakanin la'asar da magariba awa 2 da rabi. Tsakanin magariba da isha'i awa 1 da minti 20 ko 1 da rabi. Tsakanin isha'i da sallan asubahi awa 9, saboda akwai baccin dare, kamar da Allah yake bara cikin Alkur'ani a cikin suratul Naba'i, ma'ana an mai tasa'aluna, Allah ya ce wa ja'alna al-laila libasa, mun sanya dare dare na wurin hutu ne. Saboda haka Bature yana cewa idan mutum ya baccin awa 8, yana samun baccin awa 8, to hakika jikinsa zai lafiya kuma jikinsa zai huta. To kaga Allah ya ba mu wadataccen lokaci da za ka yi bacci jikinka ya huta. Anas ɗan Maliku a cikin wancan hadisi yana cewa sanda Annabi Isra'i, wato an ba shi sallah guda 50 ne ya kawo mana. Allah cikin ikonsa Aka rage sallah nan ta koma guda biyar. Daga ɗan kaɗan ana rage biyar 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 har ta koma saura guda biyar. To kaga sallah biyar, in za mu yi sallah 50 a cikin awa 24, to kaga da duk bayan minti 26 sai mun yi sallah, duk bayan minti 26 sai mun yi sallah. To ku duba rangwame da sauƙi da muka samu daga addinin musulunci. Maimakon cikin minti 26 a yi sallah, muka samu waɗannan awanni masu tsawo na yin sallah da mun samu hutawa. Kaga ya wajibi ne mu gode ma Allah kuma mu tsaya mu yi sallah nan yadda ya kamata. Daga 50 ta koma 5, daga tsakanin minti 26 tsakanin kowace, kaga muna samun awanni masu yawa da mu yi sallah. To muna fatan Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya ba mu ikon riƙe sallan nan hannu biyu, ya ba mu ikon yin ta yadda ake so. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.